Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano na shirin komawa jam'iyyar APC. Batun da ake ta yadawa kenan a 'yan kwanakin nan. Kafofin sada zumunta na zamani sun cika da tsaffin hotuna da bidiyo da ake yadawa daga magoya bayan kowane ɓangare tsakanin NNPP da APC. Magoya bayan jam'iyyar APC na yada hotuna da bidiyo da ke nuni da cewar Sanata Kwankwaso ba shi da niyyar komawa cikin jam'iyyar, yayin da magoya bayan jam'iyyar NNPP ke yada tsaffin hotuna da bidiyo da ke nuna wata ganawa tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan batun sauya shekar tasa. Magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na zargin cewar 'yan jam'iyyar APC gabansu na dukan tara-tara, domin a tunaninsu da zarar sun koma an yi wa wasu ritaya a siyasa. Zahiri akwai takun saƙa na siyasa tsakanin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Ganduje da Sanata Rabi'u Kwankwaso. Yaya kuke ganin haɗuwar za ta kasance? A baya, Sanata Kwankwaso ya sha suka tare da ikirarin cewar jam'iyyar APC na tafka kurakurai a mulkin da take a ƙasa, tare da nisanta kansa daga gare ta saboda zargin badakala da yake zargin ana yi a cikinta. Shin wannan zargi da Sanata Rabi'u Kwankwaso yake yi a baya, da me zai kalli magoya bayansa a yanzu wajen bayyana musu aniyarsa ta sauya sheka zuwa jam'iyyar APC da ya bari a baya? To wai ma idan ya koma jam'iyyar APC mafitarsa yake nema a siyasa, ko kuma dama can jam'iyyar APC yake yi wa aiki a ƙarƙashin ƙasa kamar yadda wasu ke zargi? Abin da ya bayyana a yanzu shine Sanata Kwankwaso ba shi da niyyar komawa cikin jam'iyyar APC kamar yadda shugabancin jam'iyyar NNPP a Kano ya tabbatar. A gefe guda kuma jam'iyyar APC ta ce tana mara balale da shi domin komawarsa cikinta, amma suna da sharuɗa. A halin yanzu jam'iyyar APC a iya cewa tana ƙanshin ɗan goma, inda take ta karɓar sabbin mambobi masu mulki da ma waɗanda suka bari ba da jimawa ba. Misali, tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa da gwamna mai ci a jihar Delta Honorable Sheriff Oborevwori dukkaninsu sun fito ne daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP tare da tsindumawa cikin jam'iyyar mai mulki ta APC. To kenan duk sukar gwamnati mai ci da 'yan adawa suke yi kan cewar ƙasa ta rikici, tsantsar adawar siyasa ce kawai ko kuma rashin samun gurbi cikin jam'iyyar ta APC? Kuma dai irin abin nan ne na abin da ba za ka samu ba haɗa shi da baka so. Tun a yanzu dai a iya cewa an fara kaɗa gangar siyasa ta shekarar 2027 da ke nufin za ta zo da zafi-zafinta.